Kafin mu rufe, akwai jinjina ta musamman ga gwamnatin tarayya dangane da abin da ya shafi ɓangaren tsaro. Jinjinar da za mu yi musamman ga ɓangaren National Security Advisor, wato Malam Nuhu Ribadu kenan. Wani zai ce, jinjina ta menene? Eh, abin da yasa za mu yi jinjina, kamar yadda na sha faɗa, idan gwamnati ta yi ba daidai ba, ko gwamna ne ko shugaban ƙasa ko wani ne cikin cabinet ɗin gwamnati, muna fitowa mu faɗi ba daidai ɗin da mutum ya ba, mu ce kuma bai kyauta ba. Inda wani ƙarin bayanin mami, kamar yadda idan mutum ya daidai, shugaban ƙasa ne, minista ne, a'a, wani mai riƙe da mukami ne a gwamnatin tarayya ko jiha, ko gwamna ne ko sanata ko ɗan majalisa, za mu fito mu yaba. Wannan abun da ya faru shine na yaban da zami, wanda za mu jinjina gwamnati kuma da fatan wannan abun da za a yi zai kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro, shine jami'ai na gandun daji waɗanda za a tura su cikin daji mutum 7,000 da gwamnati ta ɗiba ƙarƙashin ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu, National Security Advisor, waɗanda aka ba su training na musamman, wanda za a tura su cikin daji don zaƙulo, don yin farautar 'yan ta'addan daji da 'yan kidnapping da suka addabi al'umma. To, da farko muna kyautata zato, domin ba daidai ba ne idan aka zo yin wani abun alkhairi ko aka yi wani abun alkhairi, musamman wanda ya shafi irin wannan, tashin farko ka zo ka ce ba ka zo ka kushe, ka ce ba za a yi nasara ba, ko ka ce ka faɗi wata magana aka san haka. A'a, yanzu a karan fari, tunda abun da ya bayyana gare mu shine an zaɓi mutanen nan ne don su je su ceto al'umma, don su je su yi maganin 'yan ta'adda, su zaƙulo su, shi yasa za a tura su cikin daji don su yi maganin su. To saboda haka shi yasa wannan muna yabo ga jinjina ga duk waɗanda suka tsaya kai da fata don ganin wannan abun ya tabbata, musamman shi wanda na ambata, wanda shine mai bawa shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro, shine Malam Nuhu Ribadu. Gaskiya wannan abun ayaba ne, abun ayi murna ne, abun jin daɗi ne. Kuma abun da yasa na zaɓi dole in yi jinjina, saboda irin wannan abun da aka yi na mutum 7,000 ɗin nan, wallahi tun farko, wallahi da irin wannan matakin aka ɗauka da zuciya ɗaya, aka ba waɗannan mutanen training na musamman, aka ba su makaman da suka dace, ba sai kun je kuna gayyato Amerika ba, ba sai an kirawo wata ƙasa ta zo ta shigo Najeriya saboda abun kunya ta zo ta taya Najeriya faɗa da 'yan ta'adda ba. Yaran nan ba su fi ƙarfin ku ba, ba su fi ƙarfin 'yan banga ba, ba su fi ƙarfin MOPOL da muke da su a Najeriya ba, ballantana sojoji. A lokacin da muke da jami'an tsaron da ake tura su wata ƙasa su je su kwantar da tarzoma, ya za a ce waɗannan mayunwatan yaran, waɗannan yaran gidadawa, waɗanda wata bindigar ma ko ƙwarewa ba su da har ba ta ba, a ce za su gagare su? Wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka da wannan muna jinjina, kuma da fatan Allah Subhanahu wata'ala waɗannan jami'an tsaron Allah ya taimake su, waɗanda aka ɗiba ɗin nan za a tura su gandun daji, Allah Subhanahu wata'ala ya taimake su, ya ba su ƙwarin gwiwar zaƙulo waɗannan 'yan ta'adda ɗin tun daga daji ma, su kashe su, sai dai su kawo gawar su, domin mun fi son haka ma. Domin ya zama na cewa ma za su kawo su cikin gari, su kawo su, su damƙa su a hannun watakila lalatattun alƙalai ko lalatattun jami'an tsaro, to wallahi suna iya sakan su su tafi ma harkar su. Amma Allah ya sa a ce waɗannan mutanen guda 7,000 ɗin nan waɗanda za a tura dajin nan, Allah ya sa a ba su umarnin da muna fatan su samu umarnin da in sun kama ɗan bindiga, ta tabbata ɗan bindiga ne, daga cikin daji su ajalin matsiyaci a wuce gurin, ba sai sun kawo shi ma, domin mun fi so mu ga gawarsa ba tare ma da mun gan shi da rai ba, domin ganinsa da rai bacin rai ne mu a wurin mu. Saboda haka muna fatan alkhairi ƙwarai da gaske, kuma muna addu'a ta musamman dangane da wannan. Sannan kafin a ƙarƙashin wannan maganar, ina da tambayoyi guda biyu dangane da abin da ya faru a Ɗan Sadau jiya. Tambayar da nake da ita, 'yan bindigar da suka je Ɗan Sadau jiya suka dasa bom kuma suka shigo cikin garin, aka ce suka buɗe wuta suka kori jama'a, wataƙila aka ce sun yi niyyar ɗiban mutane, amma jami'an tsaro na sojoji, kamar yadda aka faɗa mana, aka ce sun samu nasarar korarsu, in labarin ya tabbata haka ne. To amma tambayar da nake da ita shine, tambaya ta ta farko, shin har yanzu duk da haɗin gwiwar da aka yi tsakanin Najeriya da Amerika, 'yan bindiga suna iya baro daji su zo su tare babbar hanya irin hanyar Ɗan Sadau? A ce haɗin gwiwar da aka yi tsakanin Amerika da Najeriya, ga jami'an tsaron Najeriya, ga na Amerika can, ga jami'an leƙen asiri, amma a ce waɗannan 'yan bindigar kuma salin alin yanzu haka sun koma cikin daji ba tare da an yi ajalin su gabaki ɗaya ba? Wannan akwai alamar tambaya nan. Tambaya ta na farko, ina haɗin gwiwar? Ina 'yan leƙen asirin? Ina wancan makami mai linzamin da Amerika ke harbowa, ta harba shi daji gonar albasa?
Ina yake? Ina kaza, ina kaza? In ya zama da haɗin gwiwar American har yanzu, da haɗin gwiwar jami'an tsaron Najeriya, duka suna aiki tare, kuma 'yan bindiga za su zo su tare hanya kamar hanyar da suka tare ta je ta Ɗan Sadau, kuma su tafi ba tare da an musu lugudan wuta an karar da su ba, akwai alamar tambaya a nan gurin. Sai a tambaye ku a ce, ina amfanin haɗin gwiwar? Shi yasa mu ba wai ba ma ƙaunar ku ba, ba kuma ba ma son ku ba, ba ba ma son gwamnatin ba. Wallahi mun fi kowa son a ce gwamnatin ƙasar mu ta yi abin da ya dace. Mun fi kowa son a ce gwamnatin ƙasar mu 'yan ta'adda ba su fi ƙarfinta ba, sun ta girme su, tana yin maganin duk wani ɗan ta'adda. Mu haka muka fi so. Amma in ya zama na cewa gwamnati takun da take yana nuna cewa kamar 'yan ta'adda sun gagare ta, sun fi ƙarfinta, wannan mu abun haushi ne a wurinmu, abun ciwo ne, abu ne wanda zai ɓata mana rai, ya bakanta mana rai, ya bakanta wa duk wanda ke kishin ƙasar rai. Saboda haka shi yasa tambaya ta ta farko kenan: ina haɗin gwiwar? Ina makamin da ake aikowa? Ina sojojin da muke da su waɗanda ta ƙasa za su shiga su raka su? Waɗancan makaman in an turo su suka kashe su, sojoji su zo su ɗebo gawar su su nuna duniya. Me yasa ba a yi haka ba? Bayan wannan, sannan tambaya ta gaba: waɗancan mutanen da aka ce Lakurawa, Amerika ta kawo musu hari, aka ce Lakurawa ta kai wa hari a Tangaza, to don Allah, inda gaske ne, ai zuwa yanzu ya kamata mu ga damejin, mu ga gawar, mu ga adadin mutanen da aka kashe din. Tunda ai bom din idan irin wanda in ya kashe mutum ne ba a ganin koda tokarsa, to muna neman bayani. In kuma irin wanda in ya kashe ne ake ganin toka, ake ganin dameji na mutum, ya kamata a nuna wa mutane damejin Lakurawa da aka kashe a Tangaza. Tunda yanzu ana cewa ai a Tangaza Lakurawa aka kashe, amma ba a mutane ba sa faɗar cewa an kashe Lakurawa a Tangaza. To shikenan, mai faɗar wannan maganar ya mai da wukar, ya yi haƙuri. Yanzu muna tambaya, tambaya ta ta biyu: Lakurawan da Amerika ta kai wa hari a Tangaza, dan Allah muna son mu ga gawar su in an same su a wurin. In kuma ba a same su ba, to abin da muke jin tsoro, kada a ci gaba da missing, kar a ci gaba da cillo makami yana fadawa inda ba nan aka aike shi ba. Wata rana a cilla shi kan al'ummar mu, mu fito mu magana a ce ba mu adalci ba. Domin shine abin da muke gudu, shine abin da ba mu yarda da shi ba. Shi yasa muka ce jami'an tsaron mu suna da ƙarfin da za su iya fara da 'yan ta'addan nan su maganin su. Ba mu yadda a gayyato waɗansu daga wata ƙasa waɗanda za su shigo su abin da suka ga dama na biyan buƙatar siyasar ƙasar su ba, bayan mu ƙasar mu tana cikin tashin hankali da bala'in da bai fi ƙarfin gwamnatin ƙasar mu ba ta yi maganin abu. Saboda haka waɗannan su ne tambayoyi na guda biyu. Na farko, tun da haɗin gwiwa ne, ya aka yi mutane 'yan ta'adda suka zo suka tare mutane a Ɗan Sadau, suka hana su shiga, har suka tada bam guda biyu, suka tarwatsa mutane, amma haɗin gwiwar bai iya ajalin waɗannan 'yan ta'addan ba? Zai zama da ufat ɗalibu wal matsalub kenan. Sannan na biyu, waɗanda aka ce an kai wa hari a Tangaza, Lakurawa, ina gawarsu in an same su? Waɗannan su ne tambayoyi na. Ba zagi za ku yi ba, ba hayaniya za a yi ba, amsa mun su za a yi. In babu amsa kuma, to shikenan, za a ji wasu ma a gaba.